بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردن تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم ومثلا من الذين خلوا من قبلكم
Check, check, check.
الله نور السماوات
Check, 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 mic. Check, check, check. Check, check, check. Check, check.
مباركة يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله، والله يرزق من يشاء بغير حساب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana musulmi mahalarta wannan bigire mai albarka a wannan munasaba mai albarka, dukkanmu ina mana gaisuwa da gaisuwa daga Allah, tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ɗin nan wunin Asabat, 22 ga watan Rabi'un Thani, shekara 1443 ta hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. 27 ga watan Nuwamba, shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. Wannan rana rana ce mai muhimmanci a gare ni saboda abubuwa guda biyu. Na farko, mun haɗu a nan ne saboda walima ta ni'ima da Allah ya yi wa abokina Alhaji Muhammadu Sani Akwanga, da ya samu damar tashi daga wani mataki zuwa wani mataki, ya samu ƙarin girma daga mijin ɗaya tilo zuwa mijin guda biyu kaɗai. Wannan ci gaba ne da ya samu farin ciki saboda an daɗe ana jiran wannan rana.
Ina tsammani wannan gayyata idan bata shekara ba, to ta yi kusa ta shekara. Malam Sani ya yi booking ɗina tun farkon wannan shekara cewa aurensa yana zuwa a ƙarshen shekara. To yau gashi Allah ya kawo mu. Zumuɗi da shauƙi da kake yi a kan wannan rana, gashi nan yau ranar ta zo, mu dai mun gama namu, saura naka. An jima kaɗan ɗin nan za mu watse, mu barka da halinka, mu barka lokacin da za ka nuna gaskiyarka, kuma ka nuna manufarka har amaryarka ta gane gaskiyarka. Allah ya taimake ka ka yi gaskiya. Abu na biyu da yake da farin ciki gare ni shine wannan rana ta 27 ga watan Nuwamba, ni ma irin ranar da aka rantsar da ni a aurena na farko da Mama Abdulrahim. 27 ga watan Nuwamba a wata shekara. To kaga yawanci irin wannan rana idan ta zagayo, uwar gida takan kira ni ta ce mun lokaci ya yi fa. Kyautan da aka saba bani idan shekara ta zagayo, yanzu ina jira a turo wannan kyauta. Na ce to ai bana nan, ina garin su Malam Sani. Don haka wannan rana haƙiƙa rana ce ta farin ciki, saboda aure ba ƙaramin ni'ima ba ce. Ba za ka gane aure yana da ni'ima ba sai ka yi aure. Duk wanda ya aure ya san lallai aure yana da ni'ima. Ba za ka gane aure yana da ni'ima ba bayan ka yi aure sai ka ƙara aure. Duk auren da ka yi guda ɗaya, labari kake ji a kan daɗin aure. Saboda ba a taɓa yin kokawa a kanka ba, ba a taɓa yin muzurai da gatsile a kanka ba, ba a taɓa hararan juna a kanka ba, kuma ba a taɓa ƙirga tattakinka da yawan murmushinka ana dubawa ana gani da yawan ƙifta idonka a ina ka fi yi ba sai ka ƙara aure. Don haka ba za ka gane kana da daraja inda kowa yake nema ya yagi nasa a jikinka ba har sai ka ƙara aure. Kai, waɗanda ba ku yi aure ba, Allah ya sa ku yi aure. Waɗanda kuka yi aure ɗaya, Allah ya sa ku ƙara. Ku sani da cewa da na yi niyya wannan ango shine zai zo ya ja baƙi. Na ce masa in dai na zo kai ne za ka zauna ka ja baƙi. To ban san ya ne aka yi suka sasanta da alaramma, alaramma ya ƙwace shi ba. Idan ma bai ja kowane baƙi ba, alal aƙalli dai zan sa shi ya ja mana fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Domin wannan aya ta shafe shi, kuma wannan aya ta shafi duk wanda ya yi niyyar zai ƙara mata. Malam Sani, muna maka addu'a, Allah ya sa albarka a auren nan naka. Dukan abin da Allah yake sawa a cikin auratayya na albarka, Allah Ubangiji ya sa wannan albarka ya shafe ka. Allah ya gafarta wa mahaifinka. Allah ya ƙara tsawon kwana da imani da lafiya ga mahaifiyarka. Allah ya ƙara daraja da arziki ga dukkan 'yan uwanka da iyalanka da zuriyarka da kuma dukkanmu da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Wannan gari na Akwanga, ku kun sani ina son Akwanga. Haka yau ma na zo ne in sake jaddada ƙaunata gare ku kamar yadda na zo kwanakin baya na tsaya muka yi karatu, yau ma gashi Allah ya sake kawo ni. Wannan karatu ba karatun ango ba ne kaɗai, ba karatun amarya ba ne kaɗai, Ba karatun 'yan uwan shi ba ne kaɗai, karatu ne naku na mutanen Akwanga gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya ƙara tara mu akan alkhairi da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun sani cewa Allah ne ya haɗa mu bisa 'yan uwantaka ta addini da sunna. Babu wata 'yan uwantaka da tafi kamar 'yan uwantaka ta addini. Za ka ga mutum baka taɓa saninsa ba, baka taɓa abokanta da shi ba, amma idan dalili na addini ya haɗa ku, sai ka ga ka ƙaunace shi har cikin zuciyarka. Idan ka ƙaunaci mutum ba saboda dalilin addini ba, to za ka ƙaunace shi ne iya gwargwadon amfaninsa gare ka. Idan saboda dukiyarsa kake ƙaunarsa, to ran da bai baka ba za ka ji haushinsa ko da ya baka sau 100. Idan saboda farin jininsa na kasancewarsa mawaƙi ko wani tauraro kake ƙaunarsa, to ranar da aka samu wani tauraron ko mawaƙin ya zo ya disashe haskensa, sai ka ga an mantar da shi, ya zama nasiyan mansiya. Idan kana ƙaunarsa saboda kyansa ne ko kuma wani abu na surar jikinsa, lokacin da ya tsufa sai ka ga wannan sura ta kau, kuma wannan ƙaunar ma za ta kau. Amma ƙauna saboda addini, musamman kuma addinin nan akan gaskiya, wanda aka ɗora ta akan sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama shine jagoran ku dukan ku biyu, kuma shi ya haɗa ƙauna tsakaninku, kuma shine abin alfaharinka kai da ɗaya abokin naka ko wanda kuke ƙauna na juna tare da shi, to sai ka ga ya dawwama, saboda ƙauna ta Allah da manzonsa ita ce take dawwama. Duk wata ƙauna kuma da ba akan Allah da manzonsa da addini ba, to wannan ƙauna ce wadda za ta gushe. Kuma ƙaunar da aka gina ta akan addini ita ce ƙaunar da take bin mutane har cikin kabari. Idan muka mutu, ba a ɗaukan dukiyoyinmu a binne mu da su. Idan muka mutu, duk matsayin da muke da shi wanda ake karantawa a takarda ko ake faɗa a kafofin watsa labarai ko kafin a yi a cikin taro, za a yi ta faɗa wane shine wane, wane shine wane. Wannan duk abu na duniya ne. Idan ka je lahira, mala'ika ba zai tambayi a miƙa masa sivinka ya ga kai waye da waye ba. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki in ya zo maka hisabi a ranar kiyama, ba zai maka hisabi akan darajarka ta cewa ka riƙe matsayi kaza ko ka yi ilimi kaza ko kai ne wane ko ɗan wane ba. Babban abin da zai kuɓutar da kai a wurin Allah shine aikin da ka je da shi wurin Allah, wanda ka yi shi saboda Allah. To Allah ya ƙara mana ƙauna akan tafarkinsa da tafarkin annabinsa Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hakika muna shaida wa Allah, muna shaida wa dukkan bayin Allah cewa muna ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma muna fatar Allah ya tashe mu tare da shi kuma ya ba mu damar shiga cikin inuwar cetonsa a ranar kiyama. Annabinmu sallallahu alaihi wasallama ya jera mutane guda bakwai waɗanda za su shiga inuwar Allah a ranar kiyama. Ɗaya daga cikinsu shine abokai waɗanda suka yi soyayya da juna saboda Allah. Rajulani tahabba fillah ijtama'a ala zalika wa tafarraqa alai. Allahumma ja'alna minhum. Na zo na samu babban liman mai daraja yana wa'azi, wa'azi mai amfani, wa'azin da ya dace da munasabar taronmu. Yana wa'azi akan aure, yana yi wa ango, kuma ba wa ango kaɗai ba, da dukkan ma'aurata. Ya yi magana akan manufar auratayya a musulunci. Ya jawo aya ta Alƙur'ani, ya jawo hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka masa da alkhairi da shi da alaramman Da ya karanta Alƙur'ani. Tunda ya riga ya ɗauko magana akan aure kuma ya dire akan adalci a cikin aure, to bai kamata ni kuma in ja mu mu fita daga wannan fagen ba. Ango, bari mu ƙara maka bayani dalla-dalla, ka ƙara fahimtar muhimmancin wannan kalma ta adalci. Ba gare ka kai kaɗai ba, wa'azi ne gare ni ni kaina, don ni ɗin ma matata ba ɗaya ba, kuma sai yadda hali ya yi a nan gaba. Komi yana iya faruwa a ɗan tsakanin nan. Allah shi ya san karatun kurma. Za ku zo walima kuka ce? Allah ya nuna mana walima. Sa'an nan kuma kaga yanzu idan aka zo aka ji karatun nan a gidana, kuma aka ce daga gidanka a wurin walimanka aka yi, ba ruwana. Wanda da duk kuke gaisawa suna sa maka albarka, suna ce Allah ya sa a zauna lafiya, yanzu gobe ka ji irin addu'ar da za su yi maka. Adalci wato kalma ce wadda take da girma a wurin Allah da kuma wurin bayin Allah. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya zama shine al'adil, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da al'adil, kuma Allah ya ɗaukaka darajar waɗanda suka zama su ne suke da siffa ta al'adil. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce Allah yana umarninku da adalci da kyautatawa.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce Allah yana umarninku da ku isar da amanoni ga ma'abotansu, kuma in za ku yi hukunci tsakanin mutane ku yi da adalci.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ko wanda ba musulmi ba ne, idan za ka yi musu hukunci, ka yi hukunci da adalci. Ya ce idan sun zo gare ka, to ka yi musu hukunci da adalci. Allah yana son masu adalci.
وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين.
A cikin waɗannan ayoyi da muka karanta da ma waɗansu, Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana cewa adalci abu ne mai girma. Kuma wannan adalci ɗin shine abin da Allah ya tsayar da sama da ƙasa dominsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ya saukar da littafi kuma ya saukar da ƙarfe domin saboda mutane su rayu akan adalci. Littafi domin ya zama yana jagorantar zukatan mutane da rayukansu, ƙarfe kuma domin ya zama yana gyara mutane, yana ladabtar da su a gangan jikinsu idan sun ƙi yin abin da littafi ya ce. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ya yi haka ne liyaquman nasu bil qist, don Allah yana son mutane su rayu akan adalci. Annabin mu sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa a cikin hadisin Imamu Muslim, ya ce ranar kiyama dukkan waɗanda suke da siffa ta adalci, to Allah zai girmama su ya ɗora su Akan waɗansu mimbarori waɗanda aka gina su da sanadari na haske. Waɗannan mutane su ne waɗanda suke adalci idan sun yi hukunci tsakanin mutane, suke yin adalci a tsakanin iyalansu, kuma suke yin adalci akan abin da Allah ya ba su jagoranci. Adalci wajibi ne. Kishiyar adalci shine zalunci. Zalunci kuma haramun ne. Allah baya son zalunci, kuma Allah baya son azzalumai. Allah Maɗaukakin Sarki baya shiryar da duk wanda ya sa zalunci a gaba a tsakanin iyalansa ko a tsakankanin waɗanda yake musu hukunci ko jagoranci. Sannan Allah baya daidaita al'amarin wanda yake zalunci a tsakanin waɗanda Allah ya ɗora su a ƙarƙashinsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Ni na haramta wa kaina zalunci." Duk da cewa idan Allah ya yi zalunci ba wanda ya isa ya hana shi, don yana yin abin da ya ga dama. Shi ya halicce mu, idan ya ga dama zai iya ɓadda wani, ya tauye haƙƙinsa, ya ɗauka ya ba wani, domin nasa ne. Abin da ya bayar ɗin nasa ne, kuma wanda ya bawa ko ya hana wane ma nasa ne. Don haka yana da dama da zai juya mu yadda yake so, amma saboda siffarsa ta cikan adalci da kamala, sai zama Allah baya zalunci, Allah baya ɗaukar haƙƙin wani ya ba wani, kuma baya ajiye abin da ya dace a inda bai dace ba. Duk abin da kaga Allah ya ajiye, to ya ajiye shi ne bisa adalci. Allah ya yi wannan ne saboda mu ma mu yi koyi, mu zama cikin gudanar da al'amuranmu, ga shi ɗan kaɗan, amma mu gwada yadda za mu yi adalci. Ka dubi yadda Allah Maɗaukakin Sarki ke gudanar da duniya. Akwai duniya tamu ta masu taka ƙasa, akwai duniya ta waɗanda suke rayuwa a ƙarƙashin ƙasa, akwai duniyar waɗanda ke rayuwa a cikin ruwa, akwai waɗanda ke yawo a sama, akwai masu rayuwa a cikin sararin samaniya. Cikin waɗannan gaba ɗaya akwai dabbobi, akwai mutane, akwai aljannu, akwai mala'iku, akwai tsirrai, akwai sandararrun abubuwa kamar duwatsu da ƙasa da ginin sama. Amma dukkan waɗannan halittu kowa Allah ya masa adalci. Babu wanda Allah bai bashi abin da ya cancance shi ba. Ba za ka taɓa ganin wata halitta ta Allah ka ce wannan Allah bai kyauta masa ba da ya ajiye shi a nan. Idan ka ga dutse, duk da baya motsi, sai ka ga ya dace da inda Allah ya ajiye shi. Allah baya kai shi inda bai dace ba. Idan ka ga ruwa, ba za ka ce bai kamata a ce akwai ruwa a nan ba, da an kai shi garin suwa ne. Inda Allah ya ajiye a nan ya dace. To haka kai ma ka dace da ƙasar da Allah ya ajiye ka, da garin da Allah ya ajiye ka. Alhamdulillahi da Allah ya yi mu 'yan Najeriya. Waɗansu kuma Allah ya yi su Larabawa a ƙasashen Larabawa, waɗansu Allah ya yi su Turawa a ƙasashen Turawa, waɗansu Allah ya yi su mutane na wani jinsin a inda suka dace. Ba za ka taɓa ganin wani mutum a ƙasarsu sai ka ce wannan ya fi dacewa da a ƙasar su wane aka yi shi, a ɗauko su wane su kuma a dawo da su ba. Duk inda Allah ya ajiye abu, wannan shine inda ya dace. Wannan shi ake nufi da adalci. To idan har Allah zai iya yin adalci a tsakanin dukkan halittu, ta ya za ka gagara yin adalci akan mutum biyu? Ta ya za ka iya gagara yin adalci akan mutum uku, mutum huɗu, waɗanda kake da kyakkyawan control a kansu, alhali ba kai ka halicce su ba, ba kai kake ba su abinci ba, ba kai kake ba su abin sha ba? Iya naka shine ka je ka nemo ka sayo. Amma cin da in an ci ya zama an ƙoshi, shan idan an sha a ji an ƙoshi, da kuma bacci idan an kwantan a ji an yi baccin, da kuma tashi idan an zo tashi a ga an tashi, wannan duk ba hannunka yake ba. Amma Ubangijin da yake gudanar da wannan Ya baka dama a tsakaninsu, ya baka iko, kuma ka ce ba za ka yi adalci ba, to ka san ba za ka sha ba a hannun Allah. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wannan adalci dole ne ga duk wanda ya yi aure kuma yake so ya ƙara yin aure. Ya ce duk wanda yake jin tsoro ba zai iya adalci ba, to matarsa ɗaya har abada. Me Allah ya ce a nan?
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء، فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Idan kun ji tsoro ba za ku iya adalci ba, to matar ku ɗaya. Idan mata ɗayan ma ta gagara ba za ku iya ba, to ku nemi baiwa wadda hannayenku suka mallaka. Idan babu bayi, ko akwai bayi baka da kuɗin sayan baiwa, to sai ka haƙura. Ayar ka ba a nan surar take ba, tana can Suratun Nur. Menene ayar waɗanda ba aure kuma babu halin aure, suna cikin halin la haula wala quwwata illa billah?
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله، والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا، وآتوهم مما لله الذي آتاكم، ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردن تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا، ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Allah ya ba da lada alaramma. Allah Maɗaukakin Sarki ya jera mutane gwargwadon iya adalcinsu. Adalcinka idan baka da kuɗi kuma baka da halin yin aure shine ka rintse idonka, ka haƙura, kai ta azumi kana ta shan kanwa. Iya adalcinka kenan kawai, kai ta ganin 'ya'yan mutane suna wucewa, duk wanda ka ganta ka ce masha Allahu la quwwata illa billah. Adalcinka idan kana da hali amma halinka bai kai naka auri ya ba, kuma akwai baiwa, sai ka auri baiwa. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات. Shine au ma malakat aymanukum. Idan ya zama na babu baiwa, ko kuma akwai baiwar amma kuma kana da hali da za ka iya auren sama da ita, to sai ka auri cikakkiyar 'ya wadda ba baiwa ba. Idan ka samu dama kaga za ka iya, to bayan ka yi ɗaya sai ka ƙara biyu. A nan wurin an samu wanda ya biyu, a can an samu wani ya yi biyu, a can ma wani an samu ya yi biyu. Wannan shine mathna. Wa thulath, a nan an samu wani ya ƙara akan biyun ya je uku, can ma haka, can ma haka. Wannan shine ma'anan wa thulath. Wa ruba, sannan waɗansu kuma wani ya yi huɗu, wani ma a can ya yi huɗu, wani ma a can ya yi huɗu. Wannan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce idan za ka iya adalci to kana iya kaiwa har guda huɗu, amma daga huɗu ya ƙare. Idan kana da hali kuma za ka iya adalcin a tsakanin huɗu, Kuma dama da kuɗinka ya fi ƙarfin mata huɗu, bukatar ka ta fi ƙarfin mata huɗu, to shi ma akwai dama. Sai ka je ka nemo baiwa ka ƙara ta zama ta biyar, ka nemo wata baiwar ta zama ta shida, kai ta nemo bayi in ka ga dama ka tara 100, amma su ba auren su za ka yi ba, sai dai su zama sadaka. To amma yanzu babu bayi kuma babu dalilin bayi, haka kowa ya haƙura daga hudun nan. Idan ka ƙara huɗu kuma kana da halin da za ka iya wuce hakan, to kowace mace sai ta sha taitayinta. Duk wanda ƙaddara ta hau kanta ta zama ta cika tsiwa, ango baya son surutu, ita kuma akwai surutu. Ango yana son hidima, ita kuma ba hidima. Ango yana son biyayya, ita kuma ba biyayya. To irin wannan sai a je wata ayar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wata aya ce ta canja mata? Wata aya ce ta canja mata? Duk matan da take tsiwa ta ƙi ta nutsu, Allah ya ce a canja ta. A gaya mana ayar nan. Je zuwa Alaramma. Ayar da ta ce idan ka ga wata ba za ta iya ba, ta tashi a aiki, wata ta zo ta ci gaba daga inda ta tsaya. Bismillah Alaramma, ina jiran ka. Ango, zo ka taya shi. Wa in aradtum istibdala zawjin
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا.
Allah ya ba da lada Alaramma. Alaramma, a sha ruwa. Ayoyin da za su fita sosai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan kun yi niyyar za ku canja wata matar a gurbin wata, wannan ayar ita take ba da dama wa duk matan da bata so a zauna lafiya ba, duk matar da ba za ta iya zaman aure yadda Allah ya ce ba, duk matar da ba za ta kiyaye abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a gidan miji ba, to ta tattara inata inata ta kama hanya, a kawo wata ta zo ta yi abin da Allah ya ce. Wannan shine wa in aradtum istibdala zawjin makana zawj. Na faɗi wannan ne saboda tabbas akwai mata waɗanda ba sa son zaman lafiya. Akwai mata waɗanda duk abin da Allah ya ce, to su kuma suna hannun riga da shi. Miji ya yi haƙuri da ita shekara da shekaru akan ta canza, amma ba ta canza ba. An ƙara mata kishiya, ba ta canza ba. An sake ƙara mata wata kishiyar, amma ba ta canza ba. Duk wanda ta zo ta fi ta hali mai kyau. Duk wanda ta zo ta fi ta ladabi da biyayya. Duk wanda ta zo ta fi ta girmama iyaye, ta fi ta haƙuri idan babu, ta fi ta son addini da neman ilimi, ta fi ta kamun kai da nutsuwa. To in aka ci gaba da yi fa aka kai huɗu, babu gurbin da za a kawo wata, to wannan aya ta ba da dama akan a kau da ita sai a kawo wata wadda za ta iya. Shine ma'anar wa in aradtum istibdala zawjin makana zawj. Ba laifi ba ne a wurin miji idan ya ga mata ta gagara kuma ta ƙi ta gyara, to ba laifi ba ne ya canza mata wurin zama, ya mata transfer of service, sai ya kawo wata ya ajiye ta inda ita za ta iya. Wannan Yana daga cikin dama da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa maza. To amma dukkan wannan an gina shi ne akan ginshiki na adalci. To menene adalci wa mata? Duk wanda ba zai iya adalci wa mata ba, to bai halatta ba ya auri mata. Ana fara adalci ne tun daga matar farko. Idan mutum ya gaza bai yi adalci ba wa mata ta farko, to bai halatta ba ya ƙara ta biyu. Domin idan ka gagara yin adalci a guda ɗaya, ta ya kuma za ka iya adalci a guda biyu? Wanda bai iya adalci a guda biyu ba, bai halatta ba ya ƙaro wata ta zama ta uku, haka kuma zuwa ta huɗu. Don haka akwai adalci da kowace mace ta cancanta, ko da ita kaɗai ce. Sannan akwai kuma adalci idan mata sun wuce guda ɗaya. Adalcin da ake yi wa kowace mace ita karan kanta shine a bata abubuwa guda biyar. Duk wanda bai ba wa matarsa dukkan waɗannan abubuwa guda biyar ba, to za su yi shari'a da ita a gaban Allah. Mutum zai bayar da kowace mace wannan abu guda biyar a gwargwadon damar da Allah ya bashi, a gwargwadon halin da Allah ya hore masa. Abu na farko shine ciyarwa. Duk mutumin da ba zai iya ciyar da matarsa ba, za ta zauna da yunwa har ta mutu, ko kuma za ta zauna da yunwa har ta cutu, to bai halatta ba ya aure. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ku taron matasa, wanda yake da halin aure ya yi aure. Ya ce wanda baya da hali, to halin shine wannan. Wanda baya da hali kar ya yi aure, ya yi azumi. Don haka duk wanda baya da wata hanya, idan ya fita ya laluba ya lalubo, zai nemo abin da matar za ta ci, gwargwadon yadda shi ma zai ci. Idan yana da wannan ya yi aure, idan baya da wannan kar ya yi aure. Ba kuɗin biyan sadaki shine aure ba, kuɗin riƙe matar shine aure. Saboda sadaki kana iya ba matar, matar ta ce ta yafe maka. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce idan ta ce ta baka wani abu daga cikinsa, ka ci shi da daɗin rai, ya zama naka. Sannan ana iya yin sadaki ba sai da kuɗi ba, amma ba yanda za ka yi ka ciyar da mace ba tare da ka kashe kuɗi ba. Shi yasa Allah ya ce masu kuɗi da yawa su kashe mai yawa, masu kuɗi kaɗan su kashe kaɗan. Wata aya kenan.
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mai hali ya ciyar gwargwadon halinsa, marar hali ya ciyar gwargwadon ɗan abin da Allah ya bashi. Amma zero babu. Duk wanda yake zero bai da hali ko ɗan kaɗan da zai ciyar, to bai halatta ma ya aure ba. Wannan shine adalci na farko da kowace mace ya zama wajibi a yi mata. Duk wanda ya bar matarsa bai bata abinci ba, wallahi zai yi shari'a da ita a gaban Allah. Ko da matar tana da wadata, ya ce mata ita tun da tana da shi ta saya mana, ta ce ba za ta saya da kuɗinta ba, sai dai shi ya kawo nasa. Idan bai kawo ba, to tana bin sa bashi har wurin Allah, musamman idan yana da hali kuma ya ƙi ya kawo. Don haka wannan shine adalci na farko akan kowace mace. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda hadisin Muawiya ibn Haida ya tabbatar a cikin Sunan, An tambaye shi menene haƙƙin mace akan mijinta, sai ce ka ciyar da ita duk lokacin da ka ci, ka tufatar da ita duk lokacin da ka tufatar da kanka. Wannan shine haƙƙi na biyu. Wannan shine adalci na biyu. Adalci akan mace shine mutum ya sai mata tufafi. Ko da wannan mata tana da wadata, ko da wannan mata tana da nata tufafin da ta saya da kuɗin kanta, wajibinka ne ka saya mata naka. Ba dalili ba ne a wurin miji saboda matarsa tana aiki ko tana sana'a ko iyayenta masu hali ne suna saya mata kaya, a shekara guda tana ta sa kayanta ko na iyayenta ba ta sa nasa ba, wannan ba adilin miji ba ne. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora maka ba tare da la'akari da ita menene mallakarta ba. Idan mace tana da tufafi ta sa, wannan duk tana maka nafila ne. Idan babanta ya ɗinka mata kaya ta sa, ko ta je an yi ana buki sai aka yi kaya irin na buki ɗin nan ta samu ta sa, ta zo ta maka ado da shi, wannan duk nafila ne. Amma farilla ka tana kanka gwargwadon abin da Allah ya hore maka. Shi yasa malaman fikihu suka ce aƙalla ka sama wa matarka kayanka wanda take sawa kala biyu aƙalla kenan, duk rashinka, wanda za ta sa idan ana sanyi da wanda za ta sa idan ana zafi. Mafi ƙaranci kenan fa wannan. Duk mutumin da idan aka ja ka dubi cikin fantimota ko akwatunan matarsa, za a samu duk zannuwanta da duk rigunanta da duk shiminta da duk ɗankwalinta da duk wanenenta babu nasa a ciki, to wannan ba adili ba ne. Dole ne a samu naka a ciki, sai dai idan matar ta ɗauke maka. Kamar yadda a wajen ciyarwa idan matar ta ɗauke maka, ta ce maka ni tun da ina aiki ba sai ka kawo cefane ba, yana cikin fakuluhu hani'an mari'a. Idan ta ce maka kai za ka yi cefane amma ni zan riƙa awo tunda ni ma ina da shi zan rage maka, ina sana'a ko ina sai da abinci, don haka abincin da nake ci ya ishe ni, fakuluhu hani'an mari'a. Amma idan tana sai da abinci, tana da restaurant wanda ke ci da mutum 1000 a rana, sai ta zauna ta ce ba zan ci abinci ba yau sai naka, wallahi sai ka kawo. Idan daga cikin natan nan ta ɗebi filet ɗaya ta ce sai ka biya, sai ka biya. Idan ka gama za ka iya biyan wannan ba, kai ka je ka siyo wanda za ka iya. Amma dai wajibi ne ka ci da ita, sai dai idan ita ta ɗauke maka, fakuluhu hani'an mari'a. Ina fata muna fahimta. Sannan kuma haka ne a wajen tufatarwa ma. Idan matarka tana odan zannuwa daga Dubai, ba ƙarshen arziki ba kenan? Ko tana odan zannuwa daga Holland, amma ita ta ce ba za ta ɗinka ko ɗaya ba sai naka za ta ɗinka, to aiki ya same ka. Haka za ka biya kuɗin Holland guda ɗaya. Idan baka da halin Holland, shikenan sai ka saya iya wanda za ka iya, ɗan Najeriya ko ɗan Ghana ko ɗan Nijar. Ita kuma ta je ta sayar da Holland ɗinta. Wannan duk yana cikin adalci da Allah ya wajabta wa kowane miji ya kula akan matarsa. Wannan ya nuna ashe adalcin nan da ake magana ba fa mai mata biyu ko uku kaɗai ya shafa ba, mai mata ɗaya ma dole sai ya yi adalci. Sannan adalci na uku shine ka sama mata wurin zama, ka sama mata inda za ta zauna. Allah ya ce a inda ka zauna a nan za ta zauna iya gwargwadon samunka. Wata aya kenan?
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى.
Al-Imam Al-Qurtubi, Allah ya masa rahma, Muhammad ibn Abubakar, Muhammad ibn Abi Bakar Al-Qurtubi yake cewa wannan aya Allah ya faɗe ta ne akan matan da aka saka suna cikin idda. Allah ya ce ka ba ta wurin zama ta zauna. Ya ce to idan har Allah ya ɗora maka ka ba ta wurin zama ta zauna a matsayin wadda ka saka, to ina kuma wadda ba a sake ta ba? Don haka adilin miji shine wanda matarsa ta samu wurin zama a ƙarƙashinsa. Don Allah ce askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum. Wannan gidan kai ka gina, wannan gidan gina maka aka yi, wannan gidan gidan haya ne, wannan gidan gidan aro ne, koma ina ne, ya zama dai kai ka nemi gidan, ƙarƙashinka take, kuma gidan yana ƙarƙashin kulawarka ne. Wannan shine askinuhunna min haythu sakantum. Duk adalin miji dole ya sama wa matarsa wannan. Kuma irin gidan da zaka ajiye ta a ciki shine gidan da ya cika sharuɗa na gida. Menene gidan da ya cika sharuɗa na gida? Shine gidan da duk abin da gida ke buƙata yana da shi. Babban abin da gida yake buƙata shine abubuwa na wajibi na rayuwa. Ba ana magana akan air condition, ko ana magana akan toilet mai maka tsarki da kansa, ko ana magana akan gidan da dukkan bangonsa TV ne, ko ana magana akan gida mai magana wanda in ka zo ƙofa za ta buɗe maka, in ka ce ta rufe ta rufe. Akwai irin wayannan gidajen. To ba irin wannan ake magana ba. Duk abin da mafi ƙarancin abin da gida ke buƙata zai samu, dole ya samu. Ya zama akwai bango, akwai rufi, akwai ƙofa, akwai taga. Kuna fahimta? Akwai wurin kwanciya, akwai wurin biyan buƙata na zagawa. Sannan wannan wurin yana kulle, wanda yake waje ba zai iya hangan na ciki ba. Sannan abin da ake tsoro wanda zai iya cutarwa ba zai iya shigowa ba. Duk wanda ƙofarsa ta karye ta yadda in ka zo ka tura, ko kare ya zo shigowa, ko matar tana tsoron kare, zai iya turawa ya shigo, to wannan ba mai adalci ba ne. Duk wanda in ɓarawo ya tura kawai zai je a buɗe ya shigo, kuma mata tana tsoron ɓarawo, ta sa sakata, ta kawo turmi ta ɗora, ta ɗawa ne duk ta sa, amma bai tsare ba, to wannan miji ba adali ba ne. Dole ne miji ya sama wa matarsa gidan da zai zama ya tsare ta da mutuncinta. Tsare ta shine abu mai cuta ba zai iya taɓa ta ba, mutuncinta shine wani ba zai iya ganin ta a waje ba. Gidan da samansa baya yoyo, ta yanda idan tana kwance ruwa yana duka kamar a waje take sai ta koma gefe, wannan ba adali ba ne. Gyara inda yake yoyo a ɗaki ba sai mai kuɗi ba wallahi. Gyara ƙofa a ce akwai sakata ba sai mai kuɗi ba. Gyara ɗaki a ce windonsa ana iya rufewa ko a buɗe, wannan ba sai mai kuɗi ba. Don haka duk wanda bai iya yin wannan ba, ba adali ba ne. Idan kuma baka da halin da wannan ma ba za ka iya ba, to yana cikin wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan, kar ka yi aure. Duk wanda bai da halin da ɗakin da matarsa za ta zauna a ciki ba zai rufe mata asiri ba, ana ganin ta daga waje ko daga hanya, bai rufe ta ba ta yadda babu katanga ko babu wani abun da aka sa ta yadda na waje na hango ta, in ta buɗe ƙofa sai hango ta a waje, wannan ba adali ba ne. Kuma bai halatta ba, wajibinsa ne ya samar da wannan, kuma ya ga zai iya halin wannan kafin ya auri mata, ko nasa ko na waninsa. Idan kuma ya zama wannan matar tana da gidan kanta, sai ta ce maka zan zauna a gidana ka rinka ɗauka kwarinka, fakuluhu hani'an mari'a, ta ɗauke maka kenan. Idan gidan da ka sama mata gidan ƙasa ne, sai ta ce maka ni zan ɗora sama, Fakuluhu hani'an mari'a. Idan ta ce maka gidanka ba filasta, ita za ta yi filasta, fakuluhu hani'an mari'a. Duk abin da ita da kanta ta iya ta yi, wannan ya halatta. Amma idan ta riƙe ta ce ita ba za ta yi ba, tana da estate mai gidaje guda 20, ta sa haya a ciki, kai kuma ka sa ta a ɗakinka ɗaki ɗaya da ban ɗaki da kicin ɗaya, babu filasta, kuma baka da halin yin filasta. Iya abin da Allah ya hore maka kenan, dole haka za ta zauna. Ba za ta ce wajibi sai an gina mata irin estate ɗin da take da shi ba. Kai kuma ba za ka ce tun da kina da estate ki ba mu ɗaya can mu je mu zauna. Wannan ba haƙƙinta ba ne. In ta ga dama ta bayar, hani'an mari'a, in ta ga dama kar ta bayar, wajibinka ne ka samar mata. Kai dai ba a ce wajibi ba ne ka yi sama da abin da Allah ya hore maka. Idan baka da halin filasta a gidanka, haka matarka za ta zauna. Don filasta baya cikin lalura. Ko yana cikin lalura? Ai galibinmu mun girma a ɗakunan da ba filasta ne. Kuma gashi nan yanzu kana ganin mu nan garau garau a jikinmu, ba bambanci tsakaninmu da su Muhammadu Sani masu zama a gidajen mala'ul lazina. Don haka wannan ba lalura ba ce ta rayuwa. Ba za ki zo ki ce sai kin zaɓi irin yanayin toilet ɗin da za a miki. A'a, wannan duk gwargwadon abin da mijinki ya samu. Kuna fahimtar wannan? Wannan ƙasa da haka shine ba kai ba adali ba ne. Amma iya daidai wannan gwargwadon shine gwargwadon adalci, gwargwadon samunka. Kai dai kar kai ƙasa da abin da Allah ya hore maka. Mace kana da halin ɗaki ɗaya, ta ce dole sai ɗaki biyu, ba ta da wannan damar. Amma kana da halin ɗaki biyu, kai kuma ka mai da ita ɗaki ɗaya, ko ka ajiye ta a ɗaki biyu, ta haifi yaro ɗaya, yanzu yaron ya fara kwana a falo, ita tana kwana a ciki. Sai ka zo za ka yi ka ƙara aure, sai ka ce wannan ciki da falon bari a toshe shi, sai a fitar da ƙofa biyu, ita da ɗanta su kwana a nan, ka kawo ɗaya matan ka sa a nan. Kai ba adali ba ne. Jama'a, kuna fahimta? In ka ga baka da halin da ya fi ƙarfin ɗaukan nauyin mace sama da ɗaya, to matarka ɗaya. Shine ma'anan fa in khiftum alla ta'dilu fa wahida. Kana da kuɗin haya na gida, na biyan kuɗin ɗaki ɗaya, to lokacin da Allah ya hore maka ka samu damar za ka iya biyan kuɗin ɗaki sama da ɗaya, sai ka ƙaro mata. Amma baka da halin sam ɗaki sama da ɗaya, to ba za ka ƙaro mata ba, fa wahidatan aw ma malakat aymanukum. Jama'a, muna fahimta? To sai adalci na huɗu akan mace shine mutum ya zama zai iya wato kwantar mata da hankali da kuma yin mu'amala da ita mu'amala mai kyau. Shine ma'anar wa ashiruhunna bil ma'ruf. Zama da kyakkyawan zama ta yadda za ta ji cewa ita matar aure ce. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da mutane da yawa ba sa lura da shi a cikin maganar haƙƙin mata. Abin da mutane suka fi yawan lura da shi, abinci, tufatarwa, aikin ci abinci, aikin sha, wane ne? A'a, samun daman da za ka zo ka zauna da matarka, ta ganka ka ganta, ka mata hira, tudahikuha wa tudahikuka, ka mata dariya, ita ma ta rama. In baka iya dariya ba, ka yi yaƙe, ta dai ɗan ga haƙorinka. Duk wanda baya iya ba wa matarsa ɗan gwargwadon mintuna ko awoyi a rayuwarsa da zai zo ya zauna ya ɗan mata ɗan dariya haka, amma kullum yana nan kamar gunki, yana zuwa sai dai ya shiga ya kwanta, in ya fita kuma zai je aiki, in ka ga magana a kawo masa abinci, a yi wane ne, sai kuma an kashe wuta, shine kawai iya aikin shi. To wannan ba adali ba ne. Amma ido na ganin ido da rana, ta ga kai miji ne, ba sai dare yayi kawai kake miji ba. Wannan yana ɗaya daga cikin adalci wa kowace mace, kuma yana daga cikin abin da mata da yawa suka rasa a wurin mazaje. Kana da awa 24, ita ma tana da 24. Ta kashe 24 gaba ɗaya ta baka, ta bar gidan ubanta, ta bar gidan uwarta, ta bar ƙawayenta, ta bar yayyenta da ƙannenta, ba wanda ya isa ganta sai da izininka. Yanzu awa 24 duka an tattaro an kawo gidanka, amma kai ka kasa bata awa ɗaya. Don Allah, mutum ya yi adalci?
Kuma mutum ya san fa da kai namiji da mace, wa ya fi buƙatar ɗan uwansa in ka aure ta? Wallahi ta fi buƙatar lokacinka sama da yadda kake buƙatar lokacinta. To amma a cikin awa 24, wani ya zo ya ɗan zauna daga kan ƙarfe 9 na dare zuwa 10, ya kashe komi ya haka ya kalle ta kawai, ta faɗi abin da take so, ya je na na'am, la, na'am, la, ko ɗan wannan ta samu. Wallahi wata rabonta da ta samu irin wannan sama da wata guda a wurin mijinta. Ko da safe kafin ya fita ya zauna, ta kawo masa abin karyawa, ita ma ta zauna a gabansa ana ɗan hira, yana yana santi, ko da na ƙarya ne, ya kurɓa ya ce abin ya yi daɗi ko da bai masa daɗi ba, ya faɗi abin dariya ko da abin dariya bai zo ba, ita ta yi dariya, ta dai ɗan kalle shi ya kalle ta, ta ɗan yi kwalliya ya ce wallahi ta yi kyau, ko ƙarya yake yi, alal aƙalli dai ta ji daɗi. Amma wani rabonsa da yawa matarsa wannan tun tana amarya. Kamar yadda wata mata take cewa ana taɗin kaza, ta ce ita tana tsammani sai dai in Allah ya sa, tunda amare ne ke cin kaji, ta ce sai in Allah ya sa mijinta ya mutu, to in ta auri wani, in ta zama amarya ta ci kaza. Yanzu ta yi 'ya'ya wajen bakwai, ta ce wallahi rabonta da ta ci kazan angon, kazan mijinta tun ran da ya shigo tana amarya. Yanzu don Allah kaza dai kan guda ɗaya ya gagare ka ko a shekara, ai wallahi ka yi adashe wata rana dai don ka yi gwanin tara ka sayo kaza, ko don ka sa matarka ta yi kusan suma saboda abun mamaki, ka buɗe takarda dawo ta ga kaza ta baje haka a ce naki ne, wallahi za ka gwada nawa ne kazar. In ba za ka iya saya mata kaza guda ba, ai kana iya saya mata rabi. In ba za ka saya mata rabi ba, wallahi ko cinya ɗaya ka kawo ma wata tana cikin ci, wallahi ka ce ki yi spelling sunan ki sai ta manta, saboda ta manta yaya kaza take. Kuma ta ci kazar ka kai, kazan mai gida daɗi ne da shi. Saboda haka irin wannan yana cikin abin da ake ce al-mu'asharatu bil ma'ruf, amma mazaje da yawa ba sa la'akari da wannan. Duk abin da ya sa mace ta ji daɗi a ranta, abinci ai ta ƙoshi ne, tufafi ta suturce jikinta, gida kuma ta kwanta ta yi bacci ko. To akwai kuma abin da yake gina mata zuciya da ƙwaƙwalwa, ta rinka jin fara'a da farin ciki. Wannan shi kuma wannan zaman da ɗan lokacin da zaka bata shi ne. Mutum zai ce ai bayi da lokaci ne, ai abubuwa sun masa yawa, ai harkoki yanzu, ai ba time. Billahi lazi duk harkokinka baka kai Muhammadu Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallam. Amma manzon Allah ya raba lokacinsa kashi uku ne a cikin wuni. Kashi na farko nashi shi da ubangijinsa, shine awoyin ƙarshe na dare zuwa asuba. Kashi na biyu shine na jama'a da al'umma, shine tun daga kan safe har zuwa yamma. Duk wannan na al'umma ne, nan ne zai fita a ta harkoki kowa ya zo. Amma yamma tana yi kuma Aisha ta ce sai ya dawo cikin gida, sai ya bi ɗakin kowace mata. Kai mata kaɗai ce ka ce baka da time, manzon Allah matansa tara a lokaci ɗaya. Amma ta ce kullum ranar Allah da yamma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga ɗakin kowa, ko ba ɗakin ta yake ba, zai je ya zauna, ita ma ta zauna. Ina wuni wance, yaya gajiya, yaya gida ya wuni, akwai damuwa, akwai buƙata, me ya faru a gidan, a bashi labari, ai bayan ka kaza kaza, duk yana sauraro. Sai ya gama mata hira, ya dan sa ta ta ji murmushi, ta ji daɗi, ta ji cewa ita ma matarsa ce, sai ya tashi sai ya je wajen wata matar. Haka zai yi ta zagawa sai ya gama da matan nan tara kaf, kowa ta ji ta gamsu. Wallahi tallahi da yawa daga cikin mata wannan abun da ake ce quality time ya fi musu muhimmanci akan abin da kake musu da daddare. Wannan lokacin da zaka bata ya fi mata muhimmanci akan komi, saboda ta fi jin cewa ita mace ce sama da wannan. Kuma duk abinci da abin sha da kake ba wa mace, idan baka bata ɗan lokacin ka kaɗan mata ɗan hira, kaɗan mata ɗan dariya ba, wallahi tallahi duk abincin da za ta ji bai mata amfani ba. Matar da take wuni da yunwa, in ta samu lokacin mijin tun da bai da shi ne, ya fi mata akan wannan.
Kar ka ɗauka cewa adalci shine ka kashe kuɗi, ka gina gida, ka saya abinci, ka saya mata ba kaji ba, ko menene ka saya mata, idan baka bata ɗan lokacinka ba, kai ba adali ba ne. Saboda duk rashin lokacinka da duk hidimar da yake kanka, wallahi baka kai manzan Allah ba sallallahu alaihi. A ji kai ne shugaban ƙasa, ina ce shine ƙarshen rashin lokaci, kowa yana neman sa. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shugaban ƙasa ne, ba na mutane kaɗai ba, ba na aljanu kaɗai ba, ba na dabbobi kaɗai ba. A daidai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam wani mutum yake sauraron sa yana jiransa, a lokacin kuma aljanu ma suna jiransa, a lokacin dabbobi ma suna jiransa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba wa kowa haƙƙinsa, amma duk da haka matansa ba su yi kuka cewa ya hana su lokaci ba, sai kai mai mata ɗaya ko biyu. Saboda haka gaskiya bayan Allah, ku ba wa mata lokacinku. Kuma babban abin da ya fi damun mata a waɗannan kwanaki shine waya. Don Allah, bawan Allah, ka gama wayoyinka kaf a waje kafin ka shigo. Ka yi waya, ka yi waya har ka gaji, amma don Allah in ka shigo ka daure ka sa waya a silent ko ka kashe, ka kife wayan nan ka yi haka, sai ka tsaya ka kalli matarka. Idan aka kira ta je ana kira ta ce ana kiran ka, ka ce to. Amma ba wai ta ganka wayar tana hannunka, eh ina jinki ai, ba baki ne yake ba kunne ne yake ji ba, ina jinki ai, dan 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 ce ta dirin abu ya shigo, kuma ta dinga tsarguwa kenan, za ta ɗauka an turo maka hoto ne. Kana fara wani abu ta ji zizizi an fara waye ana rawa, za ta ɗauka wata ce take rawa. Duk hankalinta zai riƙa damuwa, me yake faruwa ne a waje. Yanzu don Allah ka yi awoyin nan duk a waje, ka shigo gida ka kasa bawa matarka 'yan mintuna. Saboda haka gaskiya maza ku zama adilai, don Allah ku zama adilai akan mata. Wani zaka samu matarsa ta daɗe bata gan shi ba, amma ya dawo ita ta wuni ko ta kwana tana ta shiri saboda shi, ta yi wanka, ta sake wani wankan ba. An jima wata ta yi shara a kusa da ta ce kin bata mu wanka, ta sake. Yawancin miji in yana hanya wallahi haka mata suke, ba sa nutsuwa, tana ta zumuɗi, ta goge nan, ta duba madubi, ta gabe mata, ta samu kawanta ce na yi kyau. Haka za ta yi ta yi saboda kai. Amma mutum yana zuwa wala ko kallon kuma tun ta ba zai yi ba, sai jefar da jakarsa ya ce ina sauri ne da Allah akwai abubuwa duk, ita kuma tana ta damuwa a kansa. Wallahi wannan ba adali ba ne. Ku ji tsoron Allah akan matanku, ku musu adalci. Sannan adalci na ƙarshe na biyar shine ka biya wa mace haƙƙinta na sha'awa, shine haƙƙul mabit. Duk matar da ka aura, ka san da cewa yadda kake da buƙata ita ma tana da buƙata. Idan ya zamana ka bar matarka a haka ba tare da ka biya mata bukatarta ta sha'awa ba, har ya zama tana damuwa, har ya zama hankalinta yana tashi, ko har ma ta fara tunanin waɗansu mazajen, wallahi kai ba adili ba ne. Mazaje da yawa sun ɗauka cewa su ne kawai suke buƙatar mata, kuma haƙƙinsu ne lokacin da duk suka nema mata su biya musu buƙata, amma ba san haƙƙin matansu ba. Duk mijin da yake da irin wannan ba adali ba ne. Kuma duk wanda ya san ba zai iya biya wa matarsa buƙata ta sha'awa ba, yana daga cikin wanda Allah ya ce fawahidatan aw ma malakat aymanukum, ko kuma ma in ba zai iya gaba ɗaya ba yana cikin wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan, ya haƙura kawai. Amma ba za ka je ka auro mata, ka ba ta abinci ta ci, ka ba ta abin sha ta sha, ka zo kuma ka kwanta kana tagwarti kana tabarci, sai gobe in Allah ya kai mu an yi asalatu ka tashi, gobe ma a sake haka, jibi ma a sake haka. A wannan kai ba adili ba ne. Shekul Islam Ibn Taimiyya, Allah ya masa rahama, bayan ya faɗi abubuwan da malamai magabata malaman fiƙi suka faɗa akan wannan, waɗansu malamai suka ce mafi ƙaranci a wata 4 sau ɗaya, waɗansu ce a kwana 40 a mafi ƙaranci sau ɗaya, waɗansu ce a kwana 4 sau ɗaya. Shekul Islam ya ce ba ta kwanaki ake kirgawa ba, gwargwadon buƙatar matarka da kuma gwargwadon iyawarka da gwargwadon ƙarfinka. Idan ya zama na matarka tana da buƙata, to akwai haƙƙi a kanka idan kai ɗin za ka iya. Idan kai kuma kana da lalura ba za ka iya ba, ko ka gaji aiki ya maka yawa, Ko jiya ma an gwada, shekaran jiya ma an gwada, yau a haƙura, shi kenan ta haƙura. Kuma galibi mata sun fi maza haƙuri a wannan ɓangaren. Abu kaɗan zai iya sa mace ta haƙura ta zama da miji ko da yana mata wulaƙanci a wannan. Amma wallahi miji ba zai iya haƙura ba ko na gwargwadon misƙala zarratin idan mace ta masa wulaƙanci akan wannan. Yanzu za ka ji ta a gidan ubanta, ko yanzu za ka ji ya mata duka, ya faffasa mata hanci, ya kakkarya mata gaɓoɓi, zai ce wannan mata bata bi sunna annabi ba. Ai mala'iku za su kwana suna tsine mata, bayan shi kuma ya kwana yana mata duka. Amma shi ya manta, shi kuma shi mala'ikun shi ma shekaran jiya sun tsine masa, saboda buƙatar ta ita ta tashi, shi kuma ba ruwansa, kamar ita ba mutum bace. To duk mutum adali shine wanda zai kula da buƙatar matarsa gwargwadon iyawarsa. Idan mutum ya san baya da hali, ba zai iya ba, to tun farko ma kar ya auro ta, ya bar wanda zai iya. Ga sunan da yawa suna ta zazzare ido, yanzuruna ilaika nazaral magashi alayhi min al-maut. Allah ya ba ku hali. Waɗannan abubuwa guda biyar wajibi ne kowace mata ta samu. To abu na ƙarshe shine idan matan sun wuce ɗaya fa, to sai ka rarraba musu wannan abun duk da aka faɗa, sai ka raba musu, ko ma ta samu. Mun faɗi ciyarwa ko? To ya ka raba ciyarwanka kashi biyu. Raba ciyarwa kashi biyu fa baya nufin cewa wanda da za ka ba wa wancan na ₦100, yanzu ya ka raba musu tun da ka ƙara wata sai zama 50-50. A'a, sai ka ƙara irinsa na 100, sai ka ba wancan 100, wannan 100, wannan 1000, wannan 1000, wannan miliyan, wannan miliyan, irin su Malam Sani kenan. Amma gwargwadon yadda Allah ya hore maka, to kafin ka ƙara wata, to sai ya zama za ka ƙara mata kwatankwacin abin da kake ba wancan ne. Ina fata an fahimta. Haka kuma a wajen tufatarwa, shi ma sai ka raba biyu. Bi ma'ana da kana ba da 100%, yanzu sai ya zama za ka ƙara wani 100% ka ba wancan. Haka wajen gida, kamar yadda na ce, kaga ba za ka auro mace tana da turame guda biyu, in ka auro ta ka ce to ke ba ta ɗaya, sai ya zama kowa ma tana da ɗaya. Ba haka ba ne. Ba za ka zo ka ce wannan tana cin abinci kullum sai ta dafa rabin kwanon shinkafa ta cinye, ita kaɗanta kuma ta yi gyatsa, alhamdulillah. Idan ka ƙara aure ka ce to gaskiya sai kin rage ciki, wannan ba haka ba ne. Sai dai ka ƙara sanwa wancan, ita ba mamaki ba za ta ciye kai haka ba, sai ka ba ta iya gwargwadon nata. To haka kuma wajen zama, ba za ka zo nan tana da ɗaki ciki da falo, don za ka yi aure sai ka raba shi sai ka ce ta koma, a'a, sai dai ka yi wa wata nata. In baka da hali, matarka ɗaya. Haka kuma wajen lokaci, dole yadda kake iya dariya wa wannan da murmushi da hira, to haka wannan ma ka mata. Idan ba za ka iya wannan ba, matarka ɗaya. Wannan za ka iya bata lokaci a yi hira, ka mata dariya, wancan ita ko ba za ka iya mata dariya ba, ka san ba za ka iya ba, matarka ɗaya kawai. To haka kuma wajen rabon kwana, kowa dole ya zama ka bata nata haƙƙinta, kuma ka raba musu kwana daidai da daida. Wannan kwana ɗaya, wannan ma kwana ɗaya, wannan kwana biyu, wannan ma kwana biyu, wannan kwana uku, wannan ma kwana uku. Kuma kowa idan ka je gwargwadon buƙatar ta da kuma gwargwadon buƙatar ka kai gare ta, shine abin da za ka yi. Wannan shine adalci idan mutum yana da mace sama da ɗaya. A wajen ciyarwa da wajen tufatarwa da wajen gida ɗin nan, dukkan waɗannan abubuwa, abubuwan da Allah ya wajabta na gwargwadon haƙƙin kowa shine aka wajabta maka. Duk abin da ya shafi gyara kuma, wannan ba a wajabta maka ba. Kowa gwargwadon abin da kowa ya iya allonsa ya wanke. Ka zo kowa ta ci abinci ta ƙoshi, kowa za ta je ta kwanta. Wanda za ka zo ɗakinta sai ka sayo mata nama, to bai zama wajibi sai ka sayi nama ma wancan ba. A'a, Allah bai ɗora maka wannan ba. In kana da hali ka siyo duka, fa biha wa ni'mat, za ka samu lada. Amma wanda take son nama, to ya zama ana ɗakinta kuma ta yi wanka, ta shafa jambaki, ta shafa hoda, ta ci kwalliya, ta ci gogoro, to kaga sai ta ci kaza.
Amma ba zai zama monkey dey work, baboon dey chop. A'a, idan mutum bai yi wannan ba, ba za a ce bai yi adalci ba. Ina fata ana fahimta. Haka kuma a wajen tufafi, kowa ka saya mata tufafi daidai abin da Allah ya ɗora maka. Wata kuma yanzu ta haihu, sai ka sai mata zani irin na haihuwan nan. To wanda bata haihu ba za ta ce ita ma dole sai an yi mata zani ba. Ina fata an fahimta. Sannan kuma ka gina gida, kowa ka ajiye ta ciki da falo, ciki da falo. Sai wannan kuma ta haifi yara, ko ƙannenka suna gidan, ko iyayenka suna gidan, saboda haka tana buƙatar extra room ko rooms. Sai ka bata gida mai ɗaki huɗu, wannan kuma tana gida mai ɗaki biyu. Wannan ba za ta ce sai ka ƙara mata, ta bar su empty tana kallon su. Wannan bata da wannan haƙƙin. Ina fata ana fahimta. Haka kuma a wajen bada lokaci, wannan ka zo wurinta tana da lokaci, tana zaune a gida, wannan kuma tana aiki, ta tafi aiki, kaga ta ci lokacin hiranta da ta samu. Sai ka ɗauka ba ta nan a gida, sai ka je wajen wancan kuka hira. To wannan ba za su ta ce sai an biya ta awa ɗaya ta kafin ka yi bacci, ka kura mata ido na awa ɗaya, ba ta da wannan haƙƙin. Na fata ana fahimta. Haka kuma wajen kwanciya, kowa ka ba ta iya nata haƙƙin na wajibi. To duk abin da ya ƙaru akan wannan na gyara, wannan kuma gwargwadon iya kwalliyanta da gwargwadon iya allonta shine yadda za ta wanke. Kowa dai ta samu iya haƙƙin wajibi. Wannan shine adalci. Kuma wannan takaitaccen darasi ne da idan kun saurari sauran karatuttuka da malamai suke na fikihu akan babin adalci wa mata, za ku ƙara fahimta. Na faɗi wannan ne saboda baya halatta ma mutum ya aure sai ya gane wannan dukansu. Sannan baya halatta mutum ya ƙara mata sai ya gane waɗannan ƙa'idoji, saboda kar ya je ya faɗa cikin tarkon shaiɗan. Kuma kar ya zama ka auro mata, mata ta kai ka wuta. Ka auro mata, mata su zo su sa a ranar kiyama ka tashi da shan inna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda yake da mace sama da ɗaya, mata biyu, kuma sai ya karkata zuwa ga ɗaya bar ɗayan, to ranar kiyama zai tashi yana da shan inna. Allah ka raba mu da wannan. Abu na ƙarshe abin da zan tsaya a kai shine in yi kira gare ku mata. Mata, ku ji tsoron Allah. Kun ga na yi kira ga maza, na ce maza su yi muku adalci. In gaskiya tsakani da Allah ne, na muku adalci, iya adalci. Na sa maza a gaba, na ce maza su kyautata muku. Na sa maza a gaba, na ce in sun yi kaza Allah zai kama su. Na tsoratar da su Allah, to lalle kuma ina tsoratar da ku Allah. Mata, ku ji tsoron Allah. Mata, ku tallafa wa maza akan su samu daman da za su yi wannan adalci. Mijinki yana so ya aure don ya samu ya gwada wannan aya, ki hana shi ɗana aya, baki da dalili. Don Allah, duk wanda mijinta ya ce zai yi aure, ta tuna da wannan aya. Allah ne ya ce yana so ya yi aiki da ayar Allah, karki hana shi yin aiki da ayar Allah. Karki zama wa yasudduna an sabilillah wa yabghunaha iwaja. Duk wanda mijinta ya ce zai yi aure, don Allah ta yi haƙuri. Allah ne maɗaukakin sarki ya ce a ce muku ku yi haƙuri. Zama da kishiya ya zama dole. Sannan abu na biyu, ina kiran ku mata, don Allah, duk wanda za a aure ta, ta ji tsoron Allah, ta zama mai adalci wa wancan matar da ta iya haƙuri aka auro ta. Akwai matar da an auro ta, amma yanzu ita kuma ta zo da sabuwar niyya fil akan yanzu ne za ta zo, ita za ta mallake gidan, ita za ta zama kaza, ita za ta tumbata tafasa ba ta ƙone. Duk matan da take da irin wannan ta ji tsoron Allah. Wannan baiwar Allah mace ce irin ki, tana da zuciya irin taki. Sun shekara da shekaru da mijinta, yanzu an zo an ce za a auro ki. Ya kamata in kina da tunani ki girmama ta. Ya kamata in kina da hankali ki darajanta ta. Uwar da ta haife ki ma mace ce. Idan baki girmama ta ita wannan matsayin mace ce ba, ai kina tuna mahaifiyarki mace ce, kuma ke ma mace ce. Abun da kika yi wa wata, in mai kyau ko mai muni, ke ma haka wata rana za a miki. Haka in kina so Allah ya miki mai kyau, ke ma ki yi wa wata mai kyau. Allah yana yin wa mutane sakamakon abin da suka yi ne. Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha.
Idan za ki auri mijin wata, to ki tuna akwai watan, don haka ki girmama wannan watan. In kin je ki zauna lafiya. Ke kuma matar gida, ki ji tsoron Allah, kamar yadda na ce wannan da za a kawo, ki ji tsoron Allah, ki so mata abin da kike so wa kanki. Kamar yadda na sha faɗa ne, da yawa daga cikin mata ba su da tausayi wallahi. Ni ban ga mutumin da yake da rashin tausayin ɗan uwansa kamar mace ba. Yanzu mace tana gidan miji ta shekara ɗaya, biyu, uku, ta san yadda daɗi miji yake, amma tana ganin yar uwanta mace, an ce wai sirri mace sai ya mace ko, amma tana ganin mace fa a hanya, mace nan tana son miji kamar ta mutu, amma ba za ta zo ta ce ki zo mu yi sharing din mijina, ki zo ki auri mijina. Yanzu don Allah, mace bata ji tausayin yar uwanta mace ba, sai namiji ne zai ji tausayin ta? Ba kwa jin tausayin yan uwanku mata. Ai duk wanda za a auren nan mace ce yar uwanki, za a rufa mata asiri ne. Idan kina da hankali, to ya kamata a ce ki tuna wata rana abin da ya same ta zai iya samun ki. Mijinki yana iya mutuwa, ke ma kina so ki auri mijin wata. Mijinki yana iya sake ki, ke ma kina so ki auri mijin wata. In ma ba ke ba, za ki haifi yarki, ba maza, dole ta auri mijin wata. Don haka don Allah ku rinka jin tausayin yan uwanku mata da suke wajen nan, ku ba su ƙofa, ku dan matsa, ku daga kafar ku, su ma su shigo. Sannan ke kuma in za ki shigo, ki shigo da kafar dama, da kyakkyawar niyya, da aniya mai kyau. Kar ki zo da niyyar cewa daga kin zo ke kuma za ki zaƙe ki wuce wannan matar ki ɗale daga sama. A'a, ke ma ki fara daga ƙasa yadda ta fara. Sannan kuma ku ji tsoron Allah, ku yi biyayya wa mazajenku. Annabi sallallahu alaihi sallama ya ce wata mace ta zo wurinsa, Annabi ya ce, "Kina da miji?" Ta ce, "Ina da miji." Ya ce, "To ki je ki sani da cewa mijin nan naki shine wuta, shine aljannanki. In kina son aljanna ki bi mijinki, in kina son wuta ki saba wa mijinki." Wallahi kar ku ɗauka tatsuniya ne. Zaki iya ki ta sallah, ki ta azumi, ki ta karatun Qur'ani, ki haddace shi, ki haifi aya, ki musu tarbiya, ki gama wane ne, amma wallahi zaki shiga wutar jahannama idan baki yi biyayya wa mijinki ba. Don haka kar ku ɗauka sallah da azumin ku kaɗai shi zai kai ku aljanna. A'a, biyayya ga mijinku yana cikin abin da zai kai ku aljanna, sannan saba wa mijinku yana cikin abin da zai kai ku wuta. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata tsakaninku da Allah, kuma ku kyautata tsakaninku da mazajenku. Allah Ubangiji ya albarka a wannan aure, ya albarka a dukkan aurarraki na al'umman musulmi, ya albarka gare mu da zuriyarmu da iyalanmu baki ɗaya, ya kuma sake sada mu da alkhairi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.